Dandazon matasan Rafin Atiku maza da mata ne suka nuna goyon bayansu ga jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Wannan ya biyo baya ne a lokacin da suka karɓi bakoncin Alhaji Anas Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda SA Sanusi Muhammad Kaura ya wakilta.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya gwada mana wannan rana wadda aka tara matasa na Rafin Atiku. Wannan taron ina ganin shi ne na farko tun hawan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda muri aka yi nan tsakaninmu na maza da mata. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, bisa ga kulawa wadda muka samu a wannan anguwar tamu ta Rafin Atiku.
Kuma mun haɗa wannan taro ne matasan Rafi Atiku Birnin Kebbi. Ba mu taɓa yin wata jam'iyya ba, matasan Rafi Atiku ba su taɓa ba in ba jam'iyyar APC ba. Saboda hakan ga akwai abubuwa da yawa waɗanda gwamnati APC ta yi muna, musamman gwamnatin Dr. Nasiru NUT Kauran Gwandu. Daga ciki ta ɗaukar muna matasa, kuma cikin gudunmuwar da ta bamu a unguwar Rafi Atiku ta gyara muna babban masallacinmu na Juma'a wanda yake cikin tsakiyar Rafi Atiku na cikin garin Birnin Kebbi. Sannan kuma daga ciki ta ɗaukar muna advisor akan harkar addinin Musulunci, wanda yake shugaba na chief imam ne na wannan masallacin na Rafi Atiku. Daga ciki ta ɗaukar muna kuma olili na gwamnan jiha, matashi kuma wanda ke son matasa cikin wagga unguwa ta Rafi Atiku. Sannan kuma aka yi mana babban tankin ruwa wanda mutanen unguwa ka amfana da shi, ana ɗiba ana shayar da ruwa. Kuma akwai direba wanda ta ɗaukar muna a cikin wannan cikin matasa, ɗaya daga cikin matasanmu a cikin wannan unguwa ta Rafi Atiku. To a ce muna in ba da a ce muna wani wai ko kuma wani mutum guda ya hito ya ce wai mutanen jama'a Rafi Atiku ba su APC, ai ya san ƙarya ne.
Na farko dai gaskiya muna wa mai girma gwamna godiya irin mutuntawa da shike muna a koyaushe koyaushe abubuwa suka taso, gwamna bai wasa da an haɗa mishi. Gaskiya muna godiya ga harkar gwamna. A hatta wannan taro da aka yi, ai taron ya kamata a ce ya yi haka, don ba waɗi da wuri ba ne. Akwai mutanen duk da ba sani ba, amma mu mun wakilce su. Mu nan unguwar ga ba mu da wani yaro da mun ka naɗa an ka ce shi a shugaba na matasa har wanda zai magana a madadin mutanen Rafin Atiku. Wannan ƙarya ce, wannan cin mutunci ne, ya ci mutuncin wannan yaro. Mu ba mu ji daɗin abin da ya ba, ya tsaro shugaban da cin mutunci muna cikin unguwa haka. Wannan bai kyauta ba, ba da yawon mu an kai ba, kwata-kwata ba mu ciki. Muna godiya ga gwamna, Allah shi ƙara ba shi nasara, Allah shi ƙara taimakon shi, Allah ya ƙara ruwa mai asiri, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar gwamna, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar gwamna. Mutanen Rafin Atiku, ƙorafin da suka faɗa haka nan na shike. Don Allah a kula da mutanen Rafin Atiku, a kula a koyaushe abubuwan da ka tasowa, a barbarin mutanen Rafin Atiku baya, a zanka sako mutanen Rafin Atiku ciki don su ma su amfana. Muna da mutane da yawa sun yi karatu, wasu na nan ba su da aiki. To Allah mai girma gwamna, muna roƙo a kula da irin wannan. A cika da SA da ɗan gwamna, muna ba da saƙonmu ga gwamna.
A matsayina ɗan shiyar ga Rafin Atiku wanda aka hawa shiyar ga wannan gwamnati ta ƙoƙari, har mun samu labarin cewa an ma ba injiniyoyi a kwangila na game da fasa wannan gadar da za ta ƙara ɗaukar mana ruwa. To dama mu shi babban matsalar mu, a samu a yi expanding na wannan drainage ɗin, a ƙara mai ko kuma a yashe shi, a ruwa su yi wucewa. To gaskiya insha Allah mu mun samu kwanciyar hankali a cikin wannan shiya. Sai game da harkar a siyasa ta shiyar ga, a tunda muka taso gaskiya mu muna harka ta siyasa, amma muna yin ta a gehen Kauran Gwandu. APC duk inda take ita mun yi. Su waɗanda a shiya sun sani, cika leda ya sani, especially irin Sagiro a Zangaladima, ni ya esko na shago ne magana da shi, kuma ya san APC muka yi. So kaga ba dalili na a ce wai duk shi ga esko a ce wai babu APC ba. Wanda ya ce mana babu APC shi ga, to gaskiya bai mana adalci ba, saboda muna da wanda aka yi da su kuma suna yi mana alheri gwargwado. To muna son a ƙara, sannan muna son ƙarin kulawa game da mu matasa a cikin wannan shiya ta Rafi Atiku. Allah ya taimake mu, ya muna jagora, ya ba mu nasara akan zaɓen da aka tafe.
Da kuma ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan jiha tamu.
A yayin jawabinsa, Sanusi Muhammad Kaura ya nuna jin daɗinsa ganin yadda matasa maza da mata suka haɗa kansu waje ɗaya domin goyon bayan mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Uwayenmu mata, yayana odilin mai girma gwamna Alhaji Abubakar Cika da sauran mutanen da suka zo wurin, ina ma kowa fatan alkhairi. Farko dai gaskiya na ji daɗi da ni ga mutanen Rafin Atiku sun haɗa kansu wuri guda, sun nuna goyon bayansu da kuma jin daɗin gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Malam Abdullahi Gwandu. Mu mutanen Rafin Atiku kusan mu ya samu da tarbiyya. Sannan mu matasa, wani ya bar ruɗanmu da mu hito midiya muna zage-zage, muna cin zarafin manyan mutane, musamman ma uwayenmu ko uwayenmu masu mulki. Mu wanda sanin kowa ne, kowa sa abin da mai girma gwamna ka yi cikin wannan jiha, ba ko Birnin Kebbi ba, ko ina 21 local government, babu wanda zai cewa bai sa abin da mai girma gwamna ka yi ba. In ba lokacin mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba, ba ka ganin iri na ayyukan special advisor da shekaru na, sai mulkin Kauran Gwandu aka wa iri na. Ga ni nan, ga Malam Imrana nan, ga Aminu nan, ga Zaid nan, duka ga mu nan, duk an samu cikin gwamnati, kuma muna amfana da gwamnati, kuma ana amfana da mu. To da Allah don Annabi mu guji irin wannan mutane waɗanda ka zuwa suna ɓatanci ga manyan mutane, musamman ma mutanenmu na Birnin Kebbi. Daga ƙarshe, insha Allah, ko da muka samu, ko da an sanar mu da za a yi wannan taron, Alhaji Anas Nasir Idris bai nan, baya gari, yana Abuja. Amma mun yi magana da shi, ya ce insha Allah in ya dawo yana nan tahi nan Rafin Atiku. Kamar yadda cika muka yi magana da shi muka zo nan, haka zalika cika zai ga muku ran da Anas zai tahowa. In ya taho kuma, insha Allah duk ƙorafin da an ka kawo, insha Allah zai walwale ranar nan in Allah ya yarda. Daga ƙarshe, bisa ga horon da mai girma gwamna ya yi mana, in mun ka to ga wuri, kamar yadda shi ma ya to ga wuri bai tashi haka nan, bisa ga horon da su cika sun kai mana, insha Allah mata suna da 200,000, maza suna da 200,000, kuma ga sunan cash za a bashe su insha Allah. Kuma in Allah ya yarda ya ana zato za a to da shi insha Allah. Ya sa in ce muku mai girma gwamna ya muna horon da ba kowa aka wa iri ne ba. Masha Allah, muna godiya. Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ba Kauran Gwandu nasara da sa'a. Assalamu alaikum.
Haka kuma shi ma odilin mai girma gwamna Alhaji Cika Leda ya ba da gudunmuwa ta naira 200,000. Ƙarshen rahoton kenan daga Sanusi Coach, Ƙauran Gwandu Talabijin.